بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ɗalibai.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba gabatar da wani karatu na Usulul Sitta al'azima bayan sallan asuba cikin kwanakin karatunmu, yau 6 ga watan Almuharram shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 24 ga watan bakwai shekara 2023. Ci gaba da karatun Usulul Sitta al'azima, mun sani cewa za mu tashi al'aslu sadis ko? Idan muka waiwaya baya, asali na baya yana alaƙa da wannan asali ɗin, saboda wannan ya ginu ne akan bin mutum ido rufe ko kuma bin wani mazhaba ido rufe ba tare da lura da dalilai ba, shine wannan. To me ke haifar da shi shine asalin da ya wuce baya, shine alwala wal bara'u liman li awliya illahi ko kuma awliya shaytan. Dama duka haka zai zama, domin bi ido rufe za a iya bin mutumin kirki, za a iya bin kuma mutumin me, mutumin banza. Mun fahimta? Allah ya samu dace. To saboda haka kaga idan ka kalli alwala wal bara'u, dama an yi shi a gina shi akan so dan Allah da ƙi dan Allah. To idan mutum ya gina so dan Allah da ƙi dan Allah kenan, idan ya samu mutum ya nuna maka hanya na gari, dama kana son shi dan Allah ko, kaga sai a tafi lafiya lau. Idan kuma mutum dama asali ba mutumin kirki ba ne, wuli shaytan ne, to dama zai kira zuwa ga hanyar banza ne. Kaga yana nuna mutum hanyar banza sai a kauce a bashi wuri. Allah ya kiyaye. To a nan wannan na shida mala ya ce raddu shubhati allati wada'aha ash-shayatin ko shaytan fi tarki al-qur'ani wa sunna. Yin raddi ga shubha wadda shaidan ya sanya ta akan barin qur'ani da hadisi, barin qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaikum salam, a ba su, a daina aiki da su, a koma ana aiki da son zuciya wasu mutane. Mun fahimta? Ko kuma kamar da wasu suke ma a raba ka da Allah a haɗa ka da wani waliyi, ko ce ka daina roƙon Allah, ka daina maina Allah, komai in bukatu ta same ka kirawa ne kawai. Mun fahimta? Zai biya maka bukatunka gaba ɗaya. Wai shi zai isar da saƙon mutum zuwa ga Allah. Inda akwai wanda ya kamata ya wannan, ai manzo Allah ne ko sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan dukkan daga cikin mai abin da shedan ya sanya ma mutane kuma suke bi. Ga Qur'ani ga hadisi lafiya lau, babu wani matsala a cikin hadisi, amma sai ka ga al'umma suna ganin cewa wai a bar wannan abin da ya shafi Qur'anin nan ko hadisin nan saboda aje a yi wasu abubuwa wanda suke saɓanin waɗannan, saboda son zuciya da kuma wasu abubuwa kamar wannan. Ya ce wattiba'il ara, da bin ra'ayoyi, wal ahwa, da son zuciya, da me, da bin ra'ayoyi da kuma son zuciya. Mutum ya bi ra'ayin wani mutum ko bi son zuciyan wani mutum ko son zuciyansa, haka yake. Yasa ke kiran yan bida da suna me? Ashabul ahwa, Masu bin son zuciyoyi, almutafarriqa almukhtalifa, wanda son zuciyar nan da ra'ayoyin nan masu mai mutafarriqa abannan wanda suke arrabe, almukhtalifa wanda suke saba, masu saba ma juna, wanda suke masu saba ma juna. Saboda ba zai dole dama ra'ayinka zo daidai da ra'ayina ba, ko ba ka ba? Yanzu misali an zo wajen wani abu na addini, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, da Allah za mu ɗauka? Na'am, wanda za mu ɗauka? Mai hujja, barakallahu fik. Wanda na shi ginu akan Qur'ani da hadisi, shi za mu ɗauka, saboda nan ba ra'ayinsa muka bi ba. Me muka bi? Qur'ani da hadisi. Haka kuma duk lokacin da ya zamo an saba, an yi kaza, an yi kaza, an saba ko, sai muka diba muka ga dukkan babu Qur'ani ba hadisi, hasali ma dukkan sun samu Qur'ani da hadisi, me ya kamata a yi kenan? Dukkan za a watsa da su kenan. Saboda ma Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kenan yanzu ya sami saɓani tsakanin wani da wani, ko ka sami saɓani tsakanin da kai, in sai a zo a diba gani, a ba za a ce ai wani wani ne ba, a'a, menene abin da yake, abin da ya faɗi ya gino akai, ya gino akan Qur'ani da hadisi. Akwai Qur'anin da ya goya maganarsa baya, ko akwai hadisin da ya goya maganarsa baya, ko akwai ijma'i wanda ya goya maganarsa baya, to sai mu ce to alhamdulillah, gaskiya muna tare da maganan wani saboda ya gino akan dalili kaza. Kaga ya tabbatar cewa mun bi gaskiya ne, ba mun bi son zuciyan wani ba. Mun fahimci wannan ko? Yasa duk inda aka sami saɓani, duk inda aka sami saɓani mu kiyaye jama'a, domin wani shi na ganin saɓani matsala ce, ba matsala ce na saɓani ba. Saɓani dama dole sai an yi. Duk wanda ma ke tunanin ba za a yi saɓani ba, dama yau da kansa, saboda matsala dama ce za a rabu kashi 70 da nawa da uku. To kaga maganar saɓani ya riga ya tabbata cewa dole sai an yi su. Yanzu sai ka nemo maganin in saɓani ya zo ya za a yi, saboda wani zai tafi akan ra'ayinsa, wani zai tafi akan ra'ayin malaminsa, wani zai tafi akan mazhabansa, ko ba ka ba? Wani ya gina cewa wai shi daga guzaya yake, menene idan sun halaka shi ma ya halaka kawai, ba ruwan shi, ma'ana shi yana tare da kabilarsa kawai, wani tare da ƙungiyarsa, duk inda suka tafi su tafi. Kamar yadda wani ya faɗi yake cewa muna tare da mai muktasar, idan abin da ya faɗi a cikin muktasar ɗin nan abin da shiga aljanna za mu shiga aljanna tare da shi, idan kuma shiga wuta ne wallahi dai mu tafi tare da shi. Mun fahimta? A wannan bala'i ne, wannan bala'i ne wanda mutane suke kirkiro ma kansu, Allah kiyaye. To kaga ginuwa akan ra'ayoyi da kuma son zuciya wanda suke mabambanta masu sassaɓa ma juna. Wa hiya anna alqur'ana wa sunna, shine daga cikin abin da suke da na ra'ayoyin nasu cewa wai lalle alqur'ani da sunna la ya'rifuhuma illa almujtahid, ba wanda ya san qur'ani da hadisi sai wa? Sai mujtahidi. Yasa ma kuna tattauna da irin su, ka kawo hadisi qur'ani ya ce kai zaka fasara qur'ani, kai zaka fasara qur'ani, kai awa, yana sai kawo maka wannan ra'ayin, ci kai awa zaka fasara qur'ani, kai da Allah shekaran ka nawa, yaushe aka haife ka, yaushe ka shiga islamiya, yaushe ka fara karatu. Yana sai ya kawo wannan shubha cewa qur'ani da hadisi ba wanda ya fahimce su irin su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Imam Ahmad bin Hanbal, su irin su Abu Hanifa, su kada su fahimci qur'ani. Amma ire-iren malaman ma da kake gani a nan, in dai ba su kama matakin ijtihadi ba za su fahimci qur'ani ba a wajen waɗannan masu wannan ra'ayi. To kaga tun yanzu an ce kai ba za ka iya fahimtar qur'ani ba, me yake so kai kenan? Sai ka bi ra'ayin wani malami ko kuma kai ka san zuciya kai ma. Mun fahimta? Ka bi ra'ayin wani malami tsayayye kwara ɗaya, ka aje qur'ani hadisi, saboda kai ba za ka fahimce su ba. Kamar lokacin Barnawi, Albarnawi yana cewa ko ya ce shi ma wai da ya je gida suna tattauna da wani, ya ce da ya jawo aya ya ce kai ka ga shi aya ke ja, to kai me ka sani cikin qur'anin? An fahimta? Kai me ka sani cikin alqur'ani? Yaushe kama kai karatun alqur'anin ma har zaka fasara qur'ani? To duk wannan yana daga cikin shubha ne da malai yake sai ya kawo maka cewa qur'ani su a wurin su qur'ani ba wanda zai fahimce sai wa? Sai mujtahidi al-mutlaq. Na'am, mujtahidi ne kadai, ma'ana a itlaqi a sake, ba wani zai fahimci qur'ani, ba wani kaidin wani, babu wani mai kaida kaidi da wani, a'a kawai shi mujtahidi ne kadai zai fahimci qur'ani mutlaq. Wal mujtahidu huwa al mawsuf bi kaza wa kaza, kuma shi mujtahidi shine wanda siffanta da kaza da kaza, mana suka kawo wani siffa na mujtahidi wanda ya bayyana akan wasu abubuwa nasu na shaidanu, irin waliyan shaidanu wanda yake yayi kaza, kamar yadda suke ƙoƙarin sai su kirkiro Mujtahidi a wurin su ce ai waliyi shine wanda ya taɓa yin wani abin da ya saba ma tunani. Cika kaman waliyewa ne suna tafiya a mota, direban nan kawai ya kwararo kai kwashe yaro ta take shi, nama yaron debi titi kawai, sai waliyin ya ga an tsaya. Me ya faru ne? An bugi yaro ne an ta take shi. A ina yaron yake? Ce gashi na kan titi. Kana zuwa yana sawa ka bugi yaron, ka bugi naman nan da kan titi ya buga bab, tashi ya tashi kawai yaro naman shi haɗu kawai shi kenan ya ruga a guje. Kaga wannan mujtahidi kenan, wali. An fahimta da Allah kun taɓa ganin dukkan ne dama Allah ya ba su irin wannan? Annabi Isa ne kaɗai Allah ya ba mu labari a cikin annabawa ma. Mun fahimta shi ma bi ne bi iznillah Allah ya faɗi. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi idhnillah wa uhyil mauta bi idhnillah. Duka su kaga duka mai bi idhnillah bi idhnillah. Lokacin na secondary school, wani malami Abba Peter, Kirista ne, ya zo ce ai Qur'ani ma tabbatar mana cewa Annabi Isa dan Allah ne. Ya zo fida cikin aji, wani ba na ya gama shirmensa, wai da aji kowa shiru bai ƙyale shi, wai ka wannan aya ai tunda ya ce ubrul akmaha wal abrasa wa uhil mauta, wa ke raye da matace sai Allah kadai. Saboda haka to shi ma dan Allah ne, saboda haka shi sa Allah ya mai ya bashi daman wannan. Wallahi aji aka shiru ka ƙyale shi. Ina zuwa washe gari sai ka ga mu gashi abin da Abba Peter zan ce kuka ƙyale shi ya haukansa, in ba ku da haddan Qur'ani ku je ku nemo mana an muna da su a cikin azuzuwa, je ku nemo fassara maku ku gane cewa abin nan ko ba haka ba. Daga ƙarshe sai gashi ko ya shigo, in tambaye shi ka ce Annabi Isa Qur'ani ya tabbatar da cewa dan Allah ne? Sai ce eh, ai na kawo dalili je babu wanda ya ja. Na ce to ka kawo ka gani yau in ba za a ja ba. Sai je ɗauko littafin nashi, sai ya jawo aya, duka ayoyin ma wanda suke magana abu nan na cikin suratul Ali Imran da na cikin suratul Ma'ida duka ya kawo. Sai in ce to barakallahu fina nahnu almuslimin alladhina fahimna alqur'ana. Sai na fara bayani, sai fara kame kame, ai kai dama kai matsala gare ka, kai komai dai a bi son zuciyanka. Nace a kai fa ka kawo son zuciyan kiristoci ko kuma muka kawo maka abin da manzo Allah ya tabbatar, Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Na kawo hadisi, na kawo menene, ce to kai magana kaza ai ko kuma magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ce magana manzo Allah ne, ce to shi ya ce Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ko ba haka ba? Wannan kuma da izinin Allah ne, ba wai saboda shi ya cancanci rayar da shi ba ne, a'a Allah ne ba shi wannan mu'jiza saboda mutanansa a lokacin suna da wani ilimi, suna ganin cewa duk wanda bai da ilimi irin wannan to ba ma mutumin kirki ba ne, ko ba haka ba? Sai Allah ya bashi mai ya bashi kuma nashi ya fi nasu. Ba suna alfahari da likitanci da kuma iya magani ba, sai Allah ya nuna masu shi na Annabi Isa ma ya fi nasu. Kun fahimci wannan jama'a? Shikenan sai ya shiru. To kaga ire-iren wannan abubuwan, kaga su ma kiristoci ko mu ce yan ɗariƙu suna da irin wannan. Malami mujtahidi shine wanda siffantu da kaza da kaza, wa awsafan la'allaha la tujad tamma fi Abi Bakr wa Umar, da wasu siffofi da zaka ji suna ambatowa akan waliyi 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 ko kuma mujtahidi mujtahidi a wurin su, wanda ma wannan siffofin ta iya ba za su same shi wajen Abubakar da Umar ba. Muna da waliyai suka wuce waɗannan ne? Bayan manzo Allah sana cikin wannan al'umma babu wanda ya wuce Abubakar, babu wanda ya wuce Umar. Mun fahimci wannan? Saboda haka daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma sai Abubakar, daga nan sai wa? Sai Umar. To sai su kawo wasu siffofin da ba taɓa samu ga Abubakar ba. Da Allah ta da mutum, ka taɓa ganin da aka ce Abubakar ya radiyallahu anhu duka kasantuwansa babban waliyin Allah, babban mujtahidi na duniya gaba ɗaya, ya buge wani mutum da ya mutu ya tashi? Ka taɓa jin wannan? Kun fahimci wannan jama'a? Fa in lam yakun al insanu kadhalika falyu'rad anhuma fardan hatman la shakka wala ishkala fihi. Yake cewa fa in lam yakun al insanu kadhalik, idan mutum bai kasance kaman haka ba, falyu'rid anhuma, saboda haka sai ya kauda kai daga Qur'ani da hadisi. Idan mutum bai kai mujtahidi ba, ba kun fahimci abin da malakin nufi? Idan mutum bai kai matakin ijtihadi ba, shi bai sami wannan siffofin da suka siffanta ba, Bai kai wannan wurin ba, to ya kau da kai daga Qur'ani da hadisi fardan, wannan wajibi na gansa hatman, dole ya bar Qur'ani da hadisi, dole ne wannan, bai isa ba, la shakka wala iskala fihi, babu shakka babu iskali, kawai dole ya bar Qur'ani da hadisi, bai isa ce kuma kansu ba. Wa muna tare jama'a? Kun fahimci abin da ke nufi? Saboda haka su a wurin su mutumin mujtahidi ne kai zai ce wani ba kan Qur'ani, amma wani ba mujtahidi ba, ba abin da zai faɗi kan Qur'ani, dole ne ya bashi kawai. Wa man talaba al-huda minhuma fa huwa imma zindiqun, duk wanda ya nemi cewa shari'ar shi zai zo daga Qur'ani da hadisi bai kai mujtahidi ba, to su a wurin su ko dai ya zamo zindiki ne kawai, wa imma majnunun, ko dai ya zama mahaukaci. Idan kana zuwa ka ce hukuncin kaza shine kaza, sai ka ce ina Qur'ani, me dalilin kana Qur'ani? Ya ce kai haka wannan zindiki ba. Wai shi ma yana tambaya ka bashi Qur'ani, me ka sani ka Qur'ani? Wa ya ga maka kai ka kai matakin da zaka ma ce wani Qur'ani ma kai? Ko kun fahimci wannan? Duk wannan fa ƙoƙarin fa a kawar da fuskan mutane daga bin Qur'ani da hadisi ne, bale ka kasfanci gaskiya. Saboda in an kawar da su daga Qur'ani da hadisi, ai gaskiya ta wuce, sai dai abi me? Sai dai abi bata. Kun fahimci wannan jama'a? Mun fahimci wannan? Yawwa. Saboda haka sai kaji suna irin wannan, sai su ce ai wannan mahaukaci ne ma kai, wannan ai kai inda kai ka san Qur'ani ma, kai in banda kai mahaukaci ba, kai har ma zaka ce wani abu kan Qur'ani? Qur'ani ya wuce wannan. Ko kamar mutum ne zai roƙi Allah, ce kai ka roƙi Allah me zaka samu? Kana muridinka ma, wanda ma kai ma munkiri ne ma zai ce maka, kai ba ma muridi ba, munkiri zai ce maka. A wannan ai kishiyan muridi ne ma su a wurin su, ba bai kai ba, kishiya ne. Saboda ka kai ba ma maganan ka nemi abu wurin Allah ba, ka zo ma ka tuba ne ka koma bin waliyai sannan ka zama muridi su a wurin su. Mun fahimci wannan ko? Sai zaka ji na ba labarin wancan da suke wai wali dan menene? Wali dan menene suke? Dan Nasiru. Wali dan Nasiru. Wai za su yi tafiya da shi da muridinsa. Yana gabe ce wannan ruwan zan bi kansa mu ce. Kakkai inkari, ya ce to shikenan. Ana zuwa kawai sai kawai wali dan Nasiru taka ruwa kawai, sai ruwa kawai abana yayi kaman abana kawai shikenan. Yana bi shi ma muridin ya biyo shi ya ce to idan ka ji na kira Allah ka ce ka kira ni. Sai da ya ce Allah Allah, sai shi ya ce wali dan Nasiru, wali dan Nasiru, Allah Allah, shi zai ce wali dan Nasiru, wali dan Nasiru. Wai sai shi dan sai ya zo sai ya ce ma shi wannan muridin, kai yana kira Allah, kai kuma kana kiransa, ka zama mushriki fa. Wai shi dan ya gaya mishi haka. Wai sai ya ce Allah Allah, shi ma sai ya ce Allah Allah, sai ya nutse cikin ruwa. Wali dan Nasiru yana tafiya yana Allah Allah, bai ji ana wali dan Nasiru, wali dan Nasiru ba. Sai ya waigo, sai ya ga bai gashe ba. A kawai sai ya zura hannun shi a cikin ruwa, kawai sai ya tsamo shi. Ya ce ka gani ai me fara da kai? Ya ce wai shi ɗan ya zo ya batar da shi. Mun fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye. To kaga wai mujtahidi kenan. Haka kuma wani wai suna zaune kamar muke zuwa a nan, wai kawai wani bawan Allah kawai ya je kogi kawai sai fada, kawai yana kiran wani wali kawai wai yana nan zaune fa, wai sai zura hannun shi haka kawai sai tsamo shi, kawai na haka sai su ga hannun shi nan durwa haka. Ka ce lafiya? Ya ce wannan nutsi a ruwa zai kira ni kawai shi na nutso na ciro shi. To shi ne ake kira da gausi, mana masu nutso ciro duka abu masu nutso wajen mai wajen istigasa kenan, wanda suka kai makwara wajen istigasa. To kaga duk waɗannan fa draman su ne ake son wai a bari mutane kuma su ce ana raba kan jama'a. Da Allah raba kan jama'a ake ko haɗa kansu ake son haɗa? Ana sa haɗa shi akan Allah ɗaya, ko manzan Allah shi cancanta mai da'a ido rufe, ko ba haka ba? Ba bautansa za a yi ba. In aka bauta masa an ba shi matakin Allah, har yanzu kai ya rabu. Amma ɗauki Allah kaɗai shi cancanta a bauta mawa. Manzan Allah sallam bayan Allah shine kaɗai kamata a mai mada'a ido rufe. Sauran mutane ba za mu su da'a ba sai abin da yake mai daidai da abin da kuke Qur'ani ko hadisi. To shi kina addini ba in aka tafi haka da Allah ba haɗa kan jama'a ba. Amma kullum raba kan jama'a yake, kuma in ka kawo dalili ya ce maka kai ne ku ne masu raba kan jama'a. Allah ya kiyaye. Saboda haka su a wurin su wanda ya tafi akan Qur'ani da hadisi bai kai mujtahidi ba, ko dai zindiki za su ce mashi kafiri kenan, ko kuma mahaukaci, li ajali su'ubati fahimihima, saboda wahalan fahimtar Qur'ani da hadisi. Wahala. Haka kamar ka bata lugar larabci, ce maka lugar larabci na da wahalan fahimta, waye ga maka ƙarya ne? Wallahi larabci ya fi turanci sauƙin fahimta, sai dai kawai ba bi tsarin ta ba ne shi yasa. To haka shi ma sai ya zo ce maka Qur'ani da hadisi wahalan fahimta suke, ƙarya ne wallahi.
Su suka fi ma sauƙi. Ko mutum bai iya larabci wala za a fassara mai Qur'ani ya fahimta kuma lafiya lau, kuma bai iya larabci ba, ko ba ka ba ne, kuma zai fassara Qur'ani nan complete ɗinsa da izinin Allah. Ashe shi fi ma komai sauƙi, kuma baka iya yaran ba, ya zaka fassara yare baka iya ba? Saboda sauƙin addini. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ya ce hakika mun sauƙi Qur'ani saboda ga masu ambato. Shi akwai masu tunanin wannan? Kaga sai mai tunani, sai wani Allah ya sa mashi basira mai kyau, ba na ka bata mashi tunani aka gurbata shi da san zuciya ba. Mun fahimta? Malai ce fa subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah kuma godiya tabbata ga Allah. Kan bayyana Allah subhanahu shar'an wa qadaran, so nawa nawa ne Allah ya bayani a shari'a kuma a kaddara ma wanda mutane za su iya fahimtar sa, khalqan wa amran, ma'ana ya bayyana shi a cikin halitta da umarninsa, fi raddi hadhihi shubha, a cikin raddi akan wannan shubha da cewa wai Qur'ani na da wahala, sannan kuma hadisi ma na da wahalan fahimta. Saboda ka kar ka kuskura kai bayani akan Qur'ani da hadisi sai ka kai matakin mujtahidi. So nawa Allah ya yarda akan wannan shubha din? Mun fahimta? Ashubhatu almal'una, ma'ana wannan shubha tsinanniya, tsinanniyar shubha, min wujuhin shatta, Allah ya bayanin ta a wurare mabambanta, balagat ila haddi daruriyat, sun kai matakin daruriyat wanda koma wanda yake ba malami ba zai iya fahimta su ba da kansa kawai. Mun fahimta? Yanzu mutumin da yake karanta alqur'ani ba ma malami ba ne, amma ya san fasaran wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Dala kamar wannan shubha zai yadda inda ya fahimci wannan ayan da kyau kuma ya sa zuciyar shi ɓangaren abu mai kyau, ba zai yadda ba, zai san cewa Qur'ani an yassare shi, fahimtarsa da aiki da shi da karanta shi duka abu mai sauƙi ne. Allah ya sauke mana shi. Mun fahimta? Kuma Qur'ani ya tabbatar mana cewa idan an yi jayayya kan wani abu, Allah ce mai amar shi zuwa ga Qur'ani da hadisi ko? Amma mutum sai nuna maka a'a, ai wannan ka bar masu Imam Malik, ka bar masu yan mujtahidi. Wannan maka yana cewa Imam Malik fa to wannan fa mutumin kirki ne, alaman cewa mutumin kirki ne kai zan ce. Mun fahimta? Alama ta mutumin kirki ne. Su waɗannan ma ba ma waliyan Allah ba ne, saboda su ba waliyan Allah ake mai da zuwa gare su ba. Saboda kaga Imam Malik ai waliyan Allah ne, kaga da sauƙi sauƙi. Mun fahimta? Shi wanda muke magana ma wanda suka fi matsalar su za a bai da su ba ga waliyan shaidanu ne, wanda kaji an yi bayanin su a baya, wanda su ba Qur'ani ba Allah ne gaban su ba. Wannan zai mai da shi ga Imam Malik, ai kaga mai sauƙi sauƙi ne shi, alhamdulillah, saboda shi ya dogara da wani fatawa na waliyin Allah na gaskiya. Wani ya tamfar da Imam Shafi, kaga shi wani alhamdulillah shi ma ya wali ya haɗu mai ya ta'allaku da fatawa na malami wanda ke waliyin Allah na gaskiya, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa da sauransu misali. Kaga duk waɗannan ai ma masha Allah ko. A wani zo na ta'allaku da wali dan Nasiru da Gausi na Senegal misali, waɗannan ai kaga ya ta'allaku da waliyin shaidani. Allah ya raba da waliyin shaidanu. Mun fahimta? Na'am. Yace daruriyati al'ama, ma'ana wanda take sun kai matakin daruriyat. Daruriyat dukkan abin da kace abin da ake fahimta da lalura, ma'ana lalura ma ba sai kama ilimi ba za ka fahimta wani abu a cikin sa. Al'ama wanda suke gamammiya. Walakinna aktharun nas, walakinna aktharun nas la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Me yasa? Sai ba lai kawo aya. Yace laqad haqqal qawlu ala aktharihim. Abin da yasa ba su fahimta ba shine haƙiƙa zance na Allah ya tabbata akan mafi yawa daga cikin su. Fahum la yu'minu, saboda haka ba za su taɓa yin imani da gaskiya ba. Saboda me? Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, domin mu mun sanya toshiya a cikin me? A cikin wuyayensu. Fa hiya ila al-azqani, hatta kai zikin ɗinsu, ma'ana kamar an makare su kenan. Fahum muqmahun, suna muqmahun. Wannan kalma ayan wannan fasara na manta shi. Waja'alna min bayni aydihim saddan, Allah ya ce kuma muka sanya toshiya a gabanin su, wa min khalfihim saddan, kuma muka sanya toshiya a bayan su, ba gaba ba baya. Fa aghshaynahum, Allah ya ce muka lulluɓe su, fahum la yubsirun, ba sa gani, ma'ana muka makamantar da su, ba sa ganin gaskiya su fahimci ta a matsayin gaskiya. Wa sawa'un alaihim, gaskiya ne a gare su ko daidai ne a gare su, ma'ana ba bambanci da yin da barin yin. Sai ce mai sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, daidai ne a gare su ko ka masu gargaɗin ko kai gargaɗin, duk daidai ne. Saboda kai gargaɗin ma ba zai zama amfani ba, in ba kai ba dama ba cutarwa. Mun fahimci wannan ko? A anzartahum am lam tunzirhum, ka masu gargaɗi ko ba ka masu gargaɗi ba, la yu'minun, Allah ce ba su taɓa yin imani ba.
Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, ai ana yin gargaɗi ne amfani wanda ya bi ambatan Allah, wa khashiyar rahmana bil ghaibi, kuma yake jin tsoron Allah mai rahama a ɓoye, yana tare cikin jama'a ya ji tsoron Allah, yana kuma wajen wannan shi kadai ya ji tsoron Allah. To wannan shine in ka mai wa'azi zai amfane shi. Mun fahimta? Shine zai amfane shi. Amma mutumin da kila zai iya zuwa ka zo yanzu ku tattauna ya nuna maka eh kai masha Allah na fahimta, amma kuma an jimawa ya koma gidan jiya, kaga wannan bai jin tsoron Allah a ɓoye, yana jin tsoron Allah ne kawai idan jama'a. Allah ya kiyaye. Yace fa bashirhu bi magfiratin, wanda yake ya siffanta da wannan siffan, wanda in an mai wa'azi zai wa'aztu kuma yana jin tsoron Allah ko yana shi kadai, Allah ce kamar bushara da magfira, ma'ana da gafara, wa ajrin karim, da kuma wani sakamako wanda ke mai karamci. Yace akhiruhu, wannan shine ƙarshen littafi. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wa sallallahu ala sayyidina, ya Allah kai salati ga shugabanmu Muhammadin, shine annabi Muhammad, wa alihi wa ala alihi, da kuma alayansa, wa sahabi da sahabbansa, wa sallama taslima kathira, da tsira da aminci wanda ke mai yawa, ila yawmil qiyama, ila yawmiddin, har zuwa ranan sakamako. Malam Ibn Uthaymeen yake cewa al ijtihadu lughatan badalul juhdi li irada li idraki amru shaqqa, ma'ana shine ba da ƙoƙari wajen fahimtar wani abin da ke mai wahala, shine ijtihadi. Wasu ilahan wajen istilahin malamai na shari'a, ya ce bazalul juhud shine ba da ƙoƙari li idraki hukumu shar'i, saboda fahimtar wani hukunci na shari'a. Wani abu ya faru, cito me ya kamata a yi, sai a cito mujtahidi sai diba ayoyi wanda suka kama da wani abin sai ba shi hukunci, shine ijtihadin. Wal ijtihadu lahu shurutun minha, malai ce shi ijtihadi da sharuɗa daga ciki. Al-awwal, na farko, an ya'lama min al-adillati shar'iyya, shine mutum ya san dalilai na shari'a musulunci, ma ya hataju ilaihi, wanda zai buƙata zuwa gare shi fi ijtihadihi, a wajen ijtihadin sa, ka ayatil ahkam, kamar ayoyi wanda suke magana akan me, ayoyi muhkamai kenan, wa hadithuha, da kuma hadisai muhkamai wanda ba mutashabihai ba, ya san su sani sosai. To wannan shi ya taimaka mashi idan ijtihadi ya zo zai iya fitar da wani abu a cikin wani ayoyi ya ba da me, ya ba da fatawa. Fahimna hada jama'a? الثاني نبي أن يعرف ما يتعلق بصحة الحديث وضعفه، ya san abin da ke ta'allake malikin yake rataye da sanin ingancin hadisin da kuma rashin ingancinsa, kamar arifatul isnad, kamar sanin isnadi, wa rijalihi, da kuma mazajen hadisi. Mun fahimta? Wa gairi zalika, da makamantan, wa gaira zalika, da makamantan waɗannan. الثالث na uku, an ya'rifa an-nasikh wal mansukh, ya san ayoyin da suka shafe wasu ayoyin wanda suke shafe wanda aka shafe, ko ya san hadisan da suka shafe da wanda kuma aka shafe su. Wa muwaqi'u al-ijma', kuma ya san wuraren da aka sami ijma'in magabata, hatta la yahkum bi mansukh, har ya zamo kare hukunci da ayan da aka shafe ko hadisin da aka shafe, aw mukhalifun lil ijma', ko kuma ya zo ya ijtihadi ya ba da fatawa akan abin da ya saba ma ijma'i na magabata. Dole sai malami ya san wannan. Kun fahimci wannan jama'a? To malami da aka horar da shi dama ba maganin bin Qur'ani da hadisi, ya zai fahimci wannan da Allah? Zai iya fahimci wannan? Bai taɓa fahimta ba, saboda kaga ashe ba za ka samu ijtihadi wajen yan bid'a ba kenan. Ba samu ijtihadi mujtahidi a wajen su ba. Ana samun mujtahidi ne wajen Ahlus sunna, saboda su suke karatun Qur'anin da hadisin a bisa turba wanda ya dace. Mun fahimci wannan ko? Na'am. الرابع له أن يعرف من الأدلة ما يختلف به الحكم, sannan ya san dalilai wanda ke da saɓani ko yake da ya sassaɓa wajen hukunci, ko min takhsisin, ta ɓangaren mai takhsis, ma'ana ya san abanan ayoyin da suke zama sun keɓanci wani hukunci kaɗan ko sun zamo sun abana ɗin hukunci daban, au taqayyidin, ko ƙayyadewa, ya zama hukunci ya zamo ya taƙaito akan wani abu kaza, aw nahwi zalik, aw nahwihi, ko makamantansa, hatta la yahkum bima yukhalif zalik, kada ya zo ya yi hukunci da abin da ya saba ma wannan. Alkhamisu, na biyar, an ya'rifa min al-lughati wa usul al-fiqh, ya san lugar larabci da kuma usul al-fiqh, ma ya ta'allaqu bi dalalatil alfaz, wanda suke sun ta'allaki da abin da lafuzza suke nuni ta ɓangaren lugha da ɓangaren usul fiqh, kal am, kama am da ka ce wannan am ne, ma'ana gamammiya ko, to ya san su, Wal khas, wanda ke bantacciya, wal mutlaq, wanda take a sake, wal muqayyad, wanda take kaide, wal mujmal, wanda take ba a yi bayanin ta ba, wal mubayyan, da kuma aka yi bayani akan sa, wa nahwi zalika, da makamanta wannan, li yahkuma bima yaqtadihi tilkal dalalati, domin hukunci da abin da ya san wannan abin da suke nuni, waɗannan abubuwan da suke nuni ya san su, ya zama ya gina hukunci a kansa ne, kada ya gina hukunci akan saɓanin waɗannan abubuwan. Wannan mun ɗan yi bayani akan su ko a wani karatu?
A karatun wannan usulun fi tafsir.
Usulun fi tafsir. Sannan kuma wa kafin nan? Sannan mun bayani su a cikin karatun tazkira, shi ma akwai ko ba akwai shi ba? Shi ma akwai am wal khas, mun yi bayani akan sa shi ma a taƙaice. To musamman kuma na usulun fi tafsir, sai kowa ya maraja a kyau, saboda kaga karatun kaga kana zuwa yana ƙara mai, yana ƙara fito maka da wani abubuwa har ka zo kan karatu usul fiqh kai tsaye. Mun fahimta? Kaga wancan ayi ulumul qur'an ne, usulul fi tafsir ko wancan kuma ulumul hadith, kuma kaga shi ma ka dan ɗebo saboda ana maka alaƙar ilimomin gaba ɗaya. Amma lokacin da usulul tafsir wa usulul fiqh, kaga lokacin zaka san cewa wannan ka zo ɓangaren ne kai tsaye. To amma an ba ku muraja'a sai ya zama ya tafi, in aka zo sai ga shi ya zama maka sabo. Amma yanzu ana muraja'an karatun baya zai zama maka ba sabo wani, sai zai zama maka ƙari akan abin da kai baya, ko kuma ya zama maka ma tunatarwa ne, tun da kila ma zai zama ma bayan da aka ma bai wuce wannan ba. Mun fahimci wannan? Na'am. Sai ce asalisu, na shida, an yakuna indahu qudratun yatamakkanu biha min istinbatil ahkami min adillatiha. Sannan na daga ciki abin da ya kamata ya zama wajibi ga kafin mutum ya zama mujtahidi shine ya zama yana da ikon da za ta ba shi daman cirato hukunce hukunce daga cikin dalilai. An jawo aya, zai ciro hukunce hukunce a cikin aya. Mun fahimci wannan ko? Saboda kan bai ciro hukunce hukunce ba, ya zai ya ba da ya ɗauko aya ya bata hukuncin wani abin da ya faru a yanzu? Ba zai iya ba. Mun fahimci wannan ko? To ta dole mun karanta nan san abin. Bari mu je. Yace wal ijtihadu yatajazza'a yatajazza'u fa yakun fi babin wahidin. Yace shi ijtihadi yana mai yana rarrabuwa, yana yayyankuwa, yana zama ma'ana yana bambantuwa, sai kasance a cikin babi kwara ɗaya, min abwabil ilmi, a cikin babuka na ilimi, aw fi mas'alatin, ko ya zama a cikin wata matsala, min masailihi, daga cikin matsaloli na addini. Wal mubham wal muhim annal mujtahida, ya ce abin da ke mai matuƙar muhimmanci shine cewa da shi mujtahidi yalzamuhu an yubazzila juhdahu fi ma'rifati al-haqq, yayi ƙoƙarin ba da, yayi ƙoƙarin yada ƙoƙarinsa wajen sanin me abin da ke gaskiya. Thumma yahkum bima yadhharu lahu, sannan sai hukunci da abin da ya bayyana masa. Fa in asaba falahu ajrani, idan ya me ya daidai da gaskiya yana lada guda biyu. Ajrun ala ijtihadihi, sakamako akan ijtihadin da yayi Allah ya ba shi lada. Wa ajrun ala isabatihi isabatil haqq, da kuma sakamako na yin dacewa da gaskiya Allah zai bashi. Li'anna fi isabatil haqq izharan lahu wa amalun bihi, domin lokacin da mutum yayi daidai da gaskiya to zai bayyana gaskiyan kuma zai ba da ma ai aiki da shi, kaga lokacin sai ya sami lada. Wa in akhta'a falahu ajrun wahidun, idan ya kuskure kuma na lada nawa? Fara ɗaya. Wal khata'u madha maghfurun lahu li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, shi kuskuren kuma an yahe masa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hakama al hakimu, idan mujtahidi yayi hukunci, ma'ana hakimi, ma'ana mai hukunci yayi hukunci cikin mujtahidi, fashtahada, sai ijtihadi, thumma asaba falahu ajran, sai daidai yana lada guda biyu. Wa idza hakama fashtahada, idan ya hukunci ya ijtihadi, thumma akhta'a falahu ajrun, idan yayi kuskure to yana lada kwara ɗaya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yadhhar lahu al-hukm, idan hukuncin bai bayyana masa ba, wajaba alaihi tawaqquf, ya wajaba kai shi ma sai me yayi tawaqqufi. Wajaza taqlidu, Hina idin, a lokacin ya zamo ya halatta me mutum yayi mai taqlidi. Mutumin da hukunci bai bayyana masa ba, sai aka samu wani malami yayi bayani, shi kuma bayani na ilimi, to sai ka bi abin da ya faɗi. Mun fahimta? Li daruratin, saboda lalura, li qawlihi ta'ala, saboda faɗa Allah barkin sarki ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ku tambayi ma abuta ilimi in kun sani ba ku sani ba. In ya faɗi yanzu kai baka san wani abu ne ke sabanin wannan ba, sai ka bi abin da ya faɗi. Mun fahimci wannan ko? To nan taqalidi ne malaki nufi kenan, ba irin taqalidi kuma irin wanda su kuma yan ɗari'u da sauran suke ba. ولهذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى, saboda hakan ne babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa inna taqlida bi manzilati akli almayyit maitata. Yace ci taqlidi yana da matsaya, yana a matsaya ne kaman cin muce. Fa idza istata'a an yastakhrija dalil, idan mutum ya sami daman da zai fito da dalili bi nafsihi da kansa, fala yahillu lahu at-taqlid, bi halatta gare shi me yayi taqlidi. Idan yayi taqlidi, kamar kai ne ka san cewa an ce mushi haramun ne ka je ka ci. Kun fahimci wannan Ibn Taymiyya? Idan mutum ya taqlidi yana da dalilin, yana iya fito da dalilai sai taqlidi, to kamar ya ji ya ci mushi ne. Amma mutumin da bai iya fito da dalilai, sai zama shi kamar mutum ya me ya je daji ba abinci zai mutu, sai ya ci me ya ci mushe. Mun fahimta? Ma'ana shi wani ke da daman fito da dalilai a cikin hukunci, kamar mutum ne mazaunin gida wanda ya zama haramu ya ci mushe. Mun fahimta? Idan kuma mutum ya tafi daji ba abinci ba kuma da zai sami abinci ga shi kuma zai mutu kuma ga mushe ya samu, sai me sai ci shi a matsayin lalura. To wancan wanda yake da istikhrajin ma'ani shine kan mutumin da ke daji ga abinci ga kuma ga mushi kuma ya daɗe bai ci nama ba, sai zai ci, ya ci haram. Kun fahimci wannan ko? Saboda haka zaki son mutum ya kasance ya zama mai ilimi, ya zama kama wuce matakin takalidi. To tunda kuwa wai ga malamai, mutum malami ne ya san abubuwa na ilimi bakin gwargwado, wasu a ce dole ya bi mazhabin Imam Malik. Da ake sa nuna kenan? Kamar mazaunin gida ne wanda yana zaune gida ba yunwa ba komai, kawai aka ce wai ci mushi. Ba haka ba ne? Haka ne. Mun fahimci wannan ko jama'a? Allah kiyaye. Ko ga dalili karara ya sa maganan wani malami cikin malamai na sunna ko malamai na addini gaba ɗaya ya saba mishi, wai kuma yake ce abi kai ta kalili shi. Kaga wannan ya zama kenan mutum ya ci mushe mai guba kenan. Ya san mushen nan da mushe dama yana cutarwa, kuma sai gashi akwai guba a ciki, kuma sai aka ce mutum ya ci. Kun fahimci wannan jama'a? Allah ya kiyaye. Sai ce qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi nuniya. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin nuniya ce al-ilmu ma'rifatul huda bi dalili. Shi ilimi shine sanin gaskiya da dalili. Yace ma za ka wa taqlidu yastawiyani. Da sanin ilimi da dalili da mai taqlidi ba za su taɓa daidaituwa ba. Wani muƙallidi ne shi bai iya gane komai a cikin addini sai dai bi wani malami na shi. Idan malamin ya yi haka ya yi hagu, ina zai bi shi ma? Ina zai bi shi. Idan ya yi dama, ina zai bi shi? Dama. Sai wannan shi kuma ilimi yana fahimtar komai abubuwa cikin dalilai da an kawo zai fahimta. Kaga shi dole mai sat kawai zai bi siratul mustaqim ne, babu wani mai kwana-kwana. Allah kiyaye. To bar mu karanta wannan sai mu tsaya insha Allah. Yace wa taqlidu yakunu fi mawdu'ain. Taqlidi zai kasancewa wurare guda biyu. Al-awwal, na farko, an yakuna muqallidu amiyan. Shi wanda ke muqallad, wanda zai taqlidi da maganar malami, ya zamo ami ne. La yastati'u ma'rifatul hukm, bai iya sanin wani hukunci bi nafsi da kansa. Mun fahimta? Fa faradahu at-taqlid, saboda haka ya wajaba gare shi me yayi taqlidanci, li qawlihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa yuqallidu afdal man yajiduhu ilman wa war'an. Abana kiso kuma idan ya zo zai taqlidin ya sami mutumin da ya kasance wanda yake me yana da me yajiduhu alaman, ma'ana babban malami ne, sannan wa wara'an kuma mai wara, mai takatsantsan.
Mun fahimta? Kai zo ne malami wanda ke mai jiyo mutane cikin wuta, Allah ya kiyaye. Fa in tasawa indahu ithnan, idan aka samu wasu malamai guda biyu sun zamo daidai a wurinsa, khayyara bainahuma, sai zaɓi tsakaninsu. Inda dukansu malamai ne kuma sannan me masu kankan da kai kuma masu kiyayewa, to sai zaɓi dole ke so, saboda nan zai takalidanci ne. Idan ya yi wasa ya ɗauki wancan ya ɗauki wannan, zai zama mai kenan yana haka haka, sai ya waye gari ga a to shi ana ta buga shi ma kaman ƙwallo. Mun fahimta? Saboda haka sai a kiyaye. Yasa za ga mutane da cewa ana ta buga mutane kaman ƙwallo, wallahi mu mun gaji da yadda malamai suke mana. Yau a ce wannan, gobe a ce wannan. Inda ku za ku tsaya misali ku yanzu in wani ya zo ya ce maka kaza daidai ne, sai ku wani ce kaza ba daidai ba ne, sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kai ka ce abu kaza daidai ne, me dalili akan shi? In zai ka maka abin, a'a malam, magana ne aka samu ta ci karo da naka, ya sa mutum zo same ka. In ya maka hayaniya, sai ka ƙyale, sai ka je ga wancan wani ce ba daidai ba ne, ko shi ka ce abu kaza ba daidai ba ne, mai dalili? Sai ka maka dalili, shi ke ƙyale wannan, ka koma ga wancan, maganar shi ne daidai. Mun fahimci wannan ko jama'a? Yawwa, saboda kuma ya gina kan dalili. Asali na biyu, an yaka lil mujtahidi hadithatun, sannan kuma ya zamo ga wani abu ya faru, wani abu ya faru da mujtahidi, taqtadi almada alfawriya, wanda take hukuntar da ai gaggawa wajen ba da hukunci, wala ya tamakkanu minan nazari fiha, ba zai yi aje a ce akwai ilimi akan sa, aje a yi ilimi akan abin sai a sana a zo a ba da hukunci ba. Fa yajuzu lahu at-taqlidu hina idhin, saboda kuma ya halatta ga mutum wani shi bai da ilimi akan wannan yayi taqlidi akan wannan. Kun fahimta? Fata wanda malami ya ba da mujtahidi sai ka karɓa kawai. Mun fahimta? Amma abubuwan da zaka iya ganewa, okay, to wani ya ce kaza, wani ya ce ya faɗi akasinta, to kuma wancan shi yana kan dalili, wannan kuma ba dalili. Yanzu in kai taqlidanci ka bi wancan wanda bai da dalili, kai me kenan? Ka saba ma Allah. Kun fahimci wannan ko jama'a? Yawwa, saboda ka in aka sami saɓani tsakanin masu ijtihadi su biyu su ma, sai ka lura ka gani wane ne gina kan dalili. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan jama'a? To sannan abin da zan rufe da shi shine idan aka samu an yi saɓani ga malamai biyu mujtahidai, abin da ba nassi karara akan dukkan dalilan guda biyu, ya ake mu'amalantarsa da shi, ya ake mu'amalantar juna da shi? A ajiye su, dole ka ɗauka ba matsala ne. A duka ba dalili.
Duka ba dalili.
Ba dalili karara, ba dalili wanda zai ce wannan ya goyi bayan wannan, babu wannan ya goyi bayan wannan, kawai kowa ijtihadi ne.
Na farko,
Babu dalili karara, kowa ya dogara da wani abu ne wanda zai iya zama dalili, zai zama ba dalili ba.
Na farko, Za ka iya dubawa sai ka ga wanne ne ya fi kusa.
Ya za a yi? Kai a wurinka ya bai yawa ya menene fi bayyana a gare ka a cikin su, sai ka riƙo da shi.
Eh, a kusa a wurinka.
Idan shi ma wancan ya je ya ɗauki wancan ɗayan kishi wanda ka ɗauka, shi kuma yana gani ya ga wani abu kuma shi ma ya fi bayyana masa, shi ne fi zama dalili, ya za ku mu'amalanci juna?
Shi kenan, ba zagin wani ba.
Ba zagi ba komai. A tunda ka dogara kan abu, sai da kullum idan matsalar ta zo kai za ka yi bayanin wannan ilimin da kake a wani, saboda abu da ke bauta Allah da shi kenan. Kana bauta Allah da cewa abu kaza daidai ne, sai ka dinga bayani akai, kana kawo dalilanka, ko ba ka ba? Shi ma kuma duran da ya zo shi ma zai bayani ne akan shi kuma abin da ya bayyana shi ne daidan, saboda shi ke bauta Allah da shi. Ba bi ra'ayi ba ne kawai saboda kana tafi kawai ba ya sa maka ne ba. Mun fahimta? To kada ya zama kawo mutum kada gina addini aqidarsa akan me? Akan irin aqidan dariqa. In ka ji dan izala ko dan salafiya yana wa'azi, gwargwadon gudunka gwargwadon me?
Ladanka.
Ladanka. Mun fahimta? Mu kuma mu ce idan ka ji wani dan bid'a ya je shubha, gwargwadon gudunka gwargwadon ladanka. Kaga kai ba wai za ka kakkaɓe gaskiya ba ne a wajensa, amma in ya koro abin da ke ba daidai ba ne, watsar da shi, kama hanya. Mun fahimci wannan? Amma ko shi ɗan ya kawo gaskiya a yau muka fahimci ta daidai Qur'ani da hadisi, za mu karɓa. Sai shi kuma makareci ne, kamar da Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Sai dai ba za mu je neman gaskiya a wajen yan ɗari gaskiya, amma yan izala ba za mu je neman gaskiya wajen su ba, saboda su ma suna rufe rufa, suna rufa rufa akan me? Akan addinin su, ko mu ce akan me? Akan ƙungiyar su. Allah ya kiyaye. Saboda haka kaga aka sami irin wannan, to ba a kausa sauti abin na akai. Haka kamar me, idan an dago daga sujada ruku'u, za a maida hannu a ƙirji ko ba za a maida ba? Kaga Nasiruddin Albani shine kausa magana akai.
Ya ce bid'a ce kuma me bata mutum mai da hannunsa akan ƙirji. Mun fahimta? Babu wanda magana irin nasa wanda suke ganin cewa ba za a maida ba. Suna ganin ba za a maida ba, ai an umarci mutane su ɗaura hakan ƙirji ne halin suna mai kafa su je ruku'u. Mun fahimta? Suna ganin haka. Su kuma su Ibn Baz rahimahullah da sauran wasu malaman da suke ganin za a maida, suka ce to ai halin tsayuwa aka ce ana maida ana umarta mutane su ɗaura hannu akan ƙirji halin tsayuwa. To shi ma dago daga ruku'u menene? Tsayuwa ne, saboda haka zaka maida hannunka. Mun fahimta? Kuma muna ganin mu a wannan shine abin da yafi kusa da dalili karara. Korewan ba shine abin da ke kusa da dalili ba. To kaga Nasiruddin Albani har ya kausa magana. In ma misali yana ganin shi wancan shine ke dalili, kaga bai kausa ba, zai kausa magana akai ba. Kun fahimci magana? Shi yasa aka ce wannan magana da ya kausa din shine kuskure, amma maganar da ya tafi akan wancan ya gina kan dalili ne wanda yake abin ɗinsa, ko ba haka ba? To wannan shine. Mun fahimta? Mun fahimci wannan jama'a? Yawa. Da sauransu dai wasu abubuwa na buga misali da wannan saboda mu fahimta. Saboda haka idan aka sami irin wannan sai mu amalanci juna da me abin da yake tausasawa, ba me ba a sami rarrabon kan jama'a kai akan wasu abubuwan da suke mun kullu akai ba. Mun fahimci wannan? Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kila ko akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina tambaya ne akan hukuncin barin gashin gemu da kuma na aske shi.
Hukuncin wannan duk ba ku san magana akan barin gashin gemu ba?
Ina neman ƙarin bayani.
Okay. To shi manzon sallallahu ya ce me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ya ce ku cika gashin gemu kuma ku bar gashin baki. Ai ku rage gashin baki. Saboda ku saba mai Yahudawa da Nasara. Ko? Su Yahudawa me aqidan su? A bar gashin baki, a bar gemu. Nasara me aqidan su? A bar gashin baki, a cire gemu. Musulmai me aqidan su? A rage gashin baki, a bar gemu. Shine abin da manzon ya ce ai. Mun fahimta? To a ƙarƙashin wannan hadisin malamai suka yi fatawoyi masu yawa. Kamar Nasiruddin Albani ya rahimahullahu ta'ala yake cewa me yasa manzo Allah ya ce maza su me su bar abana su cire gashi, su rage gashin baki, su bar gemu? Yace saboda su saba ma mata. Mata ne su ne Allah ya halicce su, baya son ya ga mai gashi a fuskar su. In ma ka gama ci gashi na fito a fuskanta, to jarabawa ne kawai Allah ya jarabce ta ga za ta kwashe ko za ta kwashe ba. Mun fahimta? Mun fahimci wani ko? To maza ne su ne Allah ya bambanta su na mata. Ya yi bambanta su sai ya tsiro musu da gashi a fuskar su. Kuma zan Allah ya ce mai a bari. Saboda haka Nasiru Albani ke cewa duk wanda ya kwashi gashin gemu ya ci gaba samun zunubi har sai ya tsiro yadda yake asali. Saboda haka Allah yake, haka Allah yake so a wannan. Saboda akwai gashi wanda shi kuma barinsa menene? Zunubi ne. Kun fahimci wannan? Wannan magana Nasiru Albani ce kenan can. Ni kuma na ƙara da wannan magana. Akwai gashi wanda malamai suka ce barinsa shi kuma menene? Zunubi ne. Kamar me? Gashin mara idan ya yawa zai zama zunubi a wurin mutum. Saboda Allah ya ce me? Mutum idan ga ragewa ya kai kwana nawa? 40. Mun fahimci wannan ko? Sannan kuma gashin hammata zaka cutar da mutane saboda warinsa da sauransu. Mun fahimci wannan? Shi kuma cire shi menene? Lada ne. To su waɗannan cire su lada, wannan kuma barin shi ne mai lada, kuma kwashe shi menene? Zunubi ne. Haka malamai suka tafi akai. Saboda haka duk wanda ya kwashe gashin gemu suka ce zai waye gari yana samun zunubi har sai gashin ya dawo yadda yake. Kadiba littafin Sahih Fiqh Sunna na Abu Kamal yake ko wane ne, wanda ya ɗauki fatawoyin Sheikh Nasiruddin Albani da Sheikh Bin Baz da Sheikh Ibn Uthaymeen. In ka zo wannan qadiyya din sai ka diba gani. Mun fahimci wannan jama'a? Tun sai diba ya gani, za ka ga fatawoyin malamai akan su. Ba ma su ba, in kana da ma waya ka buga za ka fatawoyin malamai akan gemu wanda suka mai sun ninnin kama abin da aka samu a can. Mun fahimta? Saboda barin gemu, saboda haka barin gemu sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kwashe shi kuma menene? Son zuciya ne. Me zai sa kwashe? Me yasa mutum cire gemu? Babu dalili kenan ko? To sai a bar shi kawai. Wani bawan Allah shekaran jiya Muna zaune a can inda nake ɗan kasuwanci. Yanzu yana ƙaiƙayin gemu, yana ƙaiƙayi, kai, kaga gashin nan yanzu daga fitowar shi gashin nan har ya fara ma abin nan. Sai na ce kai ka ja, kai ka ja yana maka haka. Kamar ya sai Malam Aliyu sai ya carab, limamin wannan masallacin carab. Ce to kai kake nema ya maka ƙaiƙayi dama. Da ka bi umarnin manzan Allah, ai da ka ji hankalin kwance. Ce ga malam sun sunan gemu shi bai naka ba, yana ƙaiƙayi, ka ji ta taɓa ce maka na ƙaiƙayi. Saboda haka duk wanda ya ji gemu shi na ƙaiƙayi wallahi shi ya ja. In dai kana kwashe shi to wallahi ka ci ƙaiƙayi. Ba za ka rabar ƙaiƙayi ba sai ka sha ƙuraje kuma fuskan ka ya lalace a banza. Saboda in kana kwashewa wurin sai ya baki. In dai kana kwashe shi sai ya baki da izinin Allah. Ka gana wasu ƙuraje ƙuraje ana mai ana sharewa layin ƙuraje. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine Allah ya ce manzo Allah ya yi mana umarni da me a bar gemu. Allah ya halicci mutum da gemu, manzo Allah kuma umarni da me da a bar gemu. Shikenan. Allah shi haka yake sai ka da me da gemu. Amma za ka ga mutane wasu sun ƙi bari, sun ƙi barin gemu. Sai da turawa suka zo suka fara barin gemu, suka turawa su ma kai masha Allah shi gemu ma kawa ne, wai bai ga ya zama kawa fuskan musulmi dan uwansa ba. Sai ga fuskan wani kafiri sai ga shi ma ya fara bari. Bai ladan komai saboda bai bari dan sunna ne ba, ya bari dan menene? Dan kawai gayu ne. Iyamuri sai gashi ya bar gemu, kaga ya kyau kuma wallahi. Ko ba haka ba ne jama'a? Za ka iyamuri ya bar gemu lafiya lau, ka gashi kamar musulmi wallahi. Wani iyamuri da muka je da Alhaji Salisu muka je sayan abin nan, na gashi ya ce kamar musulmi, ya ce wani iyamuri musulmi, ya ce kafiri ne wallahi. Ka gashi lafiya lau na ce wallahi kai ma Alhaji Salisu ya kamata ka bar gemu nan fa. Sai ya kama dariya, ya ce wallahi ya kamata ka bar shi hakan ne farin nan ko sai ka fito babban mutum wallahi. Ya ce kuma haka ne, amma dai kai ai mana kai yake mana ce to ai kana kwashe shi ne shi sa da zaka hakura har ya tsawon nan ya dan girma shikenan ya daina. Yanzu kana ka bi kai ne ce na ko ka taɓa ina ta haka in ga kana kai kawai dan wani lokaci ne ka zo man kamar da ke zuwa jikinka kai ma ka dan kaikaya ka kauce shikenan. Mun fahimci wannan ko? To saboda haka barin gemu sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ne halicce ka ya ce ka bar shi. Yanda yayi ka haka yake son ka. Bangaren gemu Allah yana son mu bar shi ya zama mun ya gama haka. Akwai kuma Allah halicce ka da wani abu kuma ya ce kana iya cirewa. Kaman wannan ko? Farata ko da sauransu. Allah ya halicce ka da su kuma ya ce ka cire. Duka jarabawa ne. Waɗanda Allah ya ce ka bari, ya ce ka bari ne jarabce ka ne, za ka bari ko za ka bari ba. Wannan kuma Allah ya ce ka cire, za ka bar su ko za ka cire. Duk jarabawa ne. Mun fahimci wannan ko? Haka Allah ya ga dama ya ce ka bar wannan, kuma ya ce ka cire wancan. Akwai kuma da ka bar maka zaɓi, in ga dama ka cire, ga dama ka bari. Kamar me? Gashin kai. In za ka gyara, in ga dama ka bari, in ga dama ka cire. Wannan duk an baka zaɓi wannan. Kun fahimci wannan jama'a? Saboda ka mu kiyaye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci wulaƙanta sunna ko kuma ko in kula kan sunna shi ke sa me ana sama abin. Saboda haka bai kamata a ce a ga ɗalibi ilimi na kwashi gemu ba. Kaga wani gemu na tun da Allah ya yi shi ban taɓa cire shi ba. An kawo mun shubuha, an kawo shubuha, wai ba zan yi gemu cikakke ba, wai in ban kwashe shi ba, wai saboda wai in ya tsoro, to nan ya fara tsorowa guda biyu suka tsoro a nan. Haka ce a masha Allah, ai malam zan gaje ka cire su za ka sun dawo da yawa. Saboda wani ke kwashewa wai shi za ka sun tsoro kusa kusa da yawa. Sai ce kan masu tsoro din daga nan guda biyu din shi kenan har abada ina ruwana. Haka Allah ya ga dama ya halicce ni. Ana nan sai suka kai biyar, na ce to kai suka kai ka ƙara wasu ko kwashe aka yi suka tsoro. Yana ma bana mai gemu biyar, na ce ba komai ne. An fahimta? To amma yanzu fa ya ƙirga mu gani. To mun fahimci wannan ko? Ga sunan tun daga nan har nan kuma an ce ban kwashe ba ba za su yi to. To ga sunan ba kwashe mutum mu wacin sun yi to. Sai ka ce maka ai ka dan danga dan wai nan ka danga sassaita su. Kan sassaitu mana, ba haka Allah ya yi su ba. Na ruwana in dai zan gyara shi kawai miƙe ba shikenan ba. Kan sassaitu. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Saboda haka dan Allah. Okay, to insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan to ina ne karatu yake?
To kadiba sai kama da insha Allah.